العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna neman afuwa na makara saboda wasu uzurruka da suka taso a daidai lokacin da za mu fara karatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nufanmu da sake zama a wannan waje mai albarka domin ci gaba da karatun Alkur'ani, tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan yau 1 ga watan Ramadan hijira da muna ganinta kaman wato ba wani abu ba. Allah subhanahu wata'ala ya canza mana wannan ni'imar da wata ni'ima daban. Bara Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da kowannenmu bai taɓa zato ba a rayuwansa, ba wanda ya taɓa gani, ba wanda ya taɓa sawwarawa, rayuwa ta tsaya cak. Har masallatai sun kasance a rufe a lokacin da ya kamata a yi tafsiri, abubuwan da suke ibada na farilla ma. Mun sani a garin Madina an taɓa wasu kwanaki uku a tarihi da ake ce ma ayyamul harra, wanda aka yi kwana uku ba a kira sallah a garin Madina ba. Wannan ranaku mafi shu'umancin ranaku kenan a tarihi da ake bayarwa in ana ba da tarihin watan abubuwa na jarabawa da al'ummar musulmi suka gamu da shi, to suna ana ba da misali da waɗannan kwanakin. Sai gashi yanzu duk duniya ta zo ta tsaya cak, a ko'ina an dakatar da ibada, an dakatar da masallatai, wanda yake wannan jarabawa ne mai girma, darasi ne mai girma ga dukkan ɗan adam. Kuma na tabbata dukanmu mun fito daga wannan yanayin, insha Allah mun fito in Allah ya yarda zuwa mafi alkhairi, mun fito imaninmu da Allah subhanahu wataala yana mai ƙaruwa. Kowannenmu ya ƙara gane abubuwa da yawa da da ba mu fahimta ba ko a cikin Alƙur'ani. Muna karanta ayoyin Allah, Allah ya aika runduna, ya ayyuha alladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun ko fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Ba musamman ma'anan wannan ba, ko sai a ce rihan wa junudan, har wasu ce sun gansu da rawani farare akan dawaki kala kaza da sauransu. Ashe ga irin yadda rihan wa junudan yake nan. Sai ga Allah subhanahu wataala yanzu ya aiko wa ɗan adam, saboda ɗan adam ya kauce daga fitra, ɗan adam girman kai ta ɗauke shi, ya fara tunanin shi ne ma mai sana'anta duniyar, abin da ya so da duniyar shi zai faru. Ya fara tunanin ba inkarin samuwan Allah subhanahu wata'ala ma, watan ba dai girman kai da gatsarsa da ɗan adam bai kai ba, da shagala da madda, watan materialism akan hisabin ruhi da imani da Allah. To Allah subhanahu wataala ya aiko wasu runduna don su yi wa ɗan adam ladabi, don su yi wa ɗan adam ɗan bulala kaɗan. Mun ga kuma yadda rundunan suka rikita hankalin duk wanda muke gani kamar masu ilimi sun ci gaba, ba abin da zai gagare su. Sai gashi inda ake gudu in ana neman tsira aje, to daga can ake gudowa. Idan mutum ya samu ya fito daga wajen sai ya ce alhamdulillahi. Inda mutane da suke gudu in suna neman lafiya, in suna neman mafaka, in suna neman komai, nan ake gudu. To sai gashi daga can ake gudowa a zo wajen waɗanda aka raina ɗin. Ƙasashen da kuma aka raina talakawa da almajirai, su Allah subhanahu wataala ya fi haffafawa jarabawa. Duka wannan dai jarabawa ne daga Allah subhanahu wataala don bawa ya ƙara ladabi, bawa ya ƙara gane cewan watan ya ƙara komawa zuwa matsayinsa, ya ƙara gane cewan ashe shi ɗin abin da yake zaton ya riska ko abin da yake zaton zai iya, ashe ba haka ba ne yanda yake zato. Allah subhanahu wataala ya sa mun ƙaru da wannan. Sannan daga cikin mafi girman darasi da wannan yanayin ya sa ɗan adam a ciki shine mun gane cewan ashe a nafsi nafsi ba dabara ba ce. Ashe cewa irin ni in na tsira na sami hali na ni da ‘ya'yana na killace kaina na tanadar ma kanmu wata rayuwa ta musamman, Ta jin daɗi a bariki ko a ƙasan Turai ko a wani wuri, ba ruwana da sauran al'umma. Ashe ba gaskiya ba ne. Ashe yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta ɗan adam kwatankwacin jiki, ashe haka abin yake, haka abin yake. Sai gashi ya zo yanayin da ba wai tsiranka shi yake tabbatar maka da ka tsira ba, a tsiran dukkan bayan Allah da suke bayan ƙasa. Matukan akwai ɗan adam a garin da kake ko a ƙasan da kake da yake cikin wannan haɗarin, to kai ma mai yuyuwa ne haɗarin ya same ka. Da haka wannan darasi ne mai girma bayan darussa da dama da muka amfana da su daga wannan yanayi. Allah subhanahu wataala ya ɗauke mana shi, ya gaggauta ɗauke mana sauran jarabobi ma. A ƙasa mu muna fama da jarabawa kala-kala, jarabawan ƙarancin tsaro, ko da yake mun gode, mun gode wa Allah. Babu shakka a yanayin da muke ciki, kila daga cikin abin da ya sa ma tsaron watan ba mu same shi yadda ya wajaba ba, kila saboda ba mu kyautata godiyan ni'iman Allah ba ne. Domin shi Allah subhanahu wataala idan ya ma bawa ni'ima, in bawa bai gode wa ni'iman ba, ƙwace ni'imar yake yi. Ko وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. إن كاللي wannan ayan sai ka ce akan ƙasanmu, akan yanayinmu Allah subhanahu wataala ya sauke wannan ayar. Ko ga al'umma nan, alƙarya tana cikin aminci, tana cikin kwanciyar hankali, arziki yana zuwa mata ko ta ko ina, sai Allah ya ce fa kafarat bi an'umillah, fa kafarat bi an'umillah, sai ta kafircewa ni'imoman Allah subhanahu wata'ala da yayi mata. Menene kafircewa ni'iman Allah? Shine a ƙi aja ni'imar Allah a wajen da Allah subhanahu wata'ala ya so a aje shi. Idan Allah ya yi bawa ni'ima, yana son bawa ya aje wannan ni'iman, ya ba da haƙƙin wannan ni'iman. Allah ya baka lafiya, kai amfani da lafiyan cikin abin da zai yardar da Allah. Allah ya baka dukiya, kai amfani da dukiyan cikin abin da zai yardar da Allah. Allah ya baka kwanciyar hankali, zaman lafiya, kai amfani da wannan zaman lafiya cikin abin da Allah ya yarda da shi. Menene abin da Allah ya yarda da shi? Ba wai kawai sallah da azumi ne abin da Allah ya yarda da shi ba, har kasuwancin da kake yi, har mu'amalanka da sauran ɗan adam, har mu'amalanka da dabbobi da itatuwa, ana son ka yi shi cikin yanda Allah ya yarda da shi, watan ka kyautata. Wanda yake a wannan ɓarayin sai ka samu waɗanda ba musulmi ba ma sun fi musulmai kiyaye. Domin da yawa mutane suna ɗauka an ce a yarda da Allah kawai abu yanda Allah yake so, suna ɗauka ana nufin a je masallaci a yi sallah, wanda abin kuma bai tsaya haka ba. Ko wato shi kasuwa, ayoyin suratul Jumu'a suna nuna mana me ake nufi da kasuwa da ibada da kyau. Ko a farko Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Idan an yi kira zuwa ga sallah ranar Juma'a, ku tafi da sauri zuwa zikirin Allah, ku bar kasuwa, ku bar kasuwa. Sai kuma daga baya sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtahu min fadlillahi. Menene wannan? Idan an idar da sallah, to a koma a nan ba bai'a ba ne kuma, sunan shi al-ibtigha'u min fadlillah, sunan shi nema daga falalan Allah. Sunan kasuwa ya canza yanzu, saboda yanzu da umarnin Allah za a yi. Da hanin Allah ne akan shi sai sunan shi kasuwa, yanzu da za a yi da umarnin Allah sai sunan shi ya canza, sai ya koma nema daga falalan Allah. Saboda haka abin da ake neman mu'mini ya gane wannan, cewa kowane abu da bawa zai yi, zai yi shi idan Allah ya umarni da shi, to ibada ne. In za ka je ofis a daidai umarnin Allah, yadda Allah ya umarni don kiyaye haƙƙin al'umma da ada'in wajibinka, to ladanka bai gaza wanda yake masallaci yake sallah ba. Ladanka bai gaza wanda ƙila ma ya fi, ya danganta da buƙatan al'umma zuwa ga wannan abin da za ka yi. To bayi suka kafirce ma wannan ni'iman na Allah subhanahu wataala, wanda baya buƙatan mu yi bayanin yaya kafirce wa ni'iman Allah yake a ƙasanmu ko a duniya gaba ɗaya. Abu ne wanda kowa ya san an butulce wa ni'imar Allah, an butulce wa fitra, an butulce wa abin da Allah subhanahu wataala ya umurni da shi na mu'amala tsakanin ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam, ko tsakanin ɗan adam da sauran halittan Allah subhanahu wataala. To saboda haka babu mamaki dan Allah subhanahu wataala ya jarabce mu da nau'o'i na yunwa da talauci da rashin aminci saboda wannan. Da haka dole mu koma wa Allah. Koma wa Allah bai tsaya akan komawa masallaci kawai ba, a'a, ya haɗu da komawa zuwa ga kyautata amfani da kowace ni'ima da Allah subhanahu wataala ya ba mu.
Daga cikin jarabawan da Allah ya jarabce mu da shi a wannan lokacin, jarabawan tsadan kayan masarufi. Da yawa wanda suke bariki suna Abuja suna cikin kwanciyar hankali, ba san halin da talaka a ƙauyuka suke ciki, ko a nan ɗin ma wanda suke ba su da hali suke ciki ba. To lallai al'umma suna kokawa matuƙa da wahalar rayuwa da tsadan kayan masarufi. Ko da yake addinin Musulunci yana da hanyar da ya tsara na fuskantar irin wannan yanayin, ba wani yanayi wanda addini bai tsara mashi ya za a fuskance shi ba. Daga ciki wannan yanayin, idan al'umma suka sami kansu, ya za su fuskance shi? An nemi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi price control, ya ce ba zai yi ba, saboda baya so ya gamu da Allah akwai haƙƙin wani daga cikin bayin Allah a wuyansa. Domin idan aka yi price control, kai controlling kasuwan mutumin da ya je ya saro a ₦10, alhali da ya saba sarowa a ₦5, ya zo ya sa ₦2 zai siyar ₦12, sai ka ce a dole ya siyar ₦7. To kaga shi aka cutar. Da haka da yawa daga 'yan kasuwan da ake zargi da cewa sun tsawwala kaya da sauransu, da yawa daga cikinsu ba laifinsu ba ne, su ma a haka suka samu. Kila buƙata ne na al'umma yake yawaita a daidai lokacin Ramadan. Kowa yana son kunu da shuga, kowa yana son shinkafa da nama, kowa yana son kaza. Lokacin Ramadana dabino ana buƙata kaza, kuma abin da ake intaji al'umma suke fitarwa ake da shi ba zai isa kowa da kowa ba. To dama bi tabi'atil hal abin da zai faru shine kaya su tsada a wannan yanayin. Amma wani daga cikin almajirai tabi'ai, Ruzain ibn al-Araj, ya aika wa Sayyidina Ali, suna Madina, Sayyidina Ali yana Kufa, ya ce ya amiral mu'mini, nashku ilayka ghala az-zabib. Ya ce inab, wannan busasshen inabi ya yi tsada, muna kawo kuka, ya za a yi a magance mana wannan? Yana tunanin Sayyidina Ali zai ce a yi price control ko a kama duk wanda suka sayar da tsada ko makamancin wannan. Sai ce a'a, sai ce to ku arhantar da shi da dabino, ku arhantar da shi da dabino. Idan masu zabib suka gaba ku saya ba, kun koma cin dabino maimakon zabib, zabib ɗin ma zai sauko. Saboda haka shi yadda Allah subhanahu wataala ya halitta, babu ɗan adam ɗin da ba zai sami abin da zai ci ba sai dai in ya raina. Wannan alkawarin da Allah ya inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ara ba zai tashi ba ko a bayan duniya, sai dai in ya raina. Dan haka idan abu kaza ya maka wahala, canza shi da wani abu kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda aka baiwa mafatihu kunuzil ardi, mabudan taskokin ƙasa, kaga a lokacin da ya ce utitu mafatiha kunuzil ardi shekara 1400 da wani abu, sahabban imani kawai suka yi, suka yadda da wannan magana. Haka duk wanda suka biyo bayan su, lokacin ƙasan Hijaz tana nan busasshiya, ba a iya noma. Inni askantu min zurriyyati bi wadin ghairi zi zar'in ko inda baitikal Muharram, ba a iya noma, ba a iya komai, tana nan a bushe. Amma kuma manzo Allah ya ce an bashi mabuɗan taskokin ƙarƙashin ƙasa. Dan adam bai gane ma'anan ba da mabuɗan taskokin ƙarƙashin ƙasa ba sai shekara 40 da ya wuce, da Allah subhanahu wataala ya nufa a wannan mantikan a buɗe, ashe sai a ƙarƙashin ƙasa akwai wasu taskoki a wannan wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Sai gashi wannan ƙasar sun fi kowace ƙasa a duniya arziki da wannan taskokin ƙarƙashin ƙasa da aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabuɗan su. Amma mahallin shahid a nan shine wannan manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda Allah ya baiwa mabuɗan taskokin ƙarƙashin ƙasa, wanda dama ya ce mal faqru akhsha alaikum walakin akhsha alaikum ad-dunya an tubsata lakum kama busitat ala man kana qablakum ko fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatuhum. Sai mu ji iyalinsa suna faɗin mana cewa suna yin wata 2 a gidansa ba a ɗaura girki da wuta ba, ba a kunna wuta an ɗaura abinci an dafa ba, sai dai a sha ruwa, a sha dabino, a ci dabino. Wata 2 a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Urwatu ibn Zubair ko in kunna lanara al-hilala thumma al-hilala thumma al-hilala wa ma uqida fi baitin min ya umma qalat al-aswadan al-ma'u wat-tamru. Ba abin da suke rayuwa da shi sai ruwa da dabino. Don haka idan abu kaza yana buƙata, nasun ma zai sauka. Watan dama buƙata ne da yake yawa yake sawa yake ɗagawa. Idan muka sauke bukatan saboda wadata, saboda zuhudu, domin mafi yawan kuma bukace-bukacen ma ba na gaskiya ba ne. Wa ce dole sai ka ci Shinkafa 'yar gwamnati, ko sai ka ci nau'in abinci kala kaza sannan za ka sha ruwa. Wa ya ce me iyayenmu da kakanninmu suka sha ruwa? Ba dole da shi suka sha ruwa ba. Saboda haka ba wai ina cewa ɗan adam ya dinga rayuwa cikin wahala, amma mafi yawan abin da ɗan adam yake zaton jin daɗi ne, abin da ya sa wa ransa ne cewa wannan abin jin daɗi ne. Idan ka cire wa ranka, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a wannan hadisin, wata biyu bil aswadainil ma wat tamr. Dan haka mu koyi wannan in Allah ya da Allah subhanahu wataala, kuma mu koma zuwa ga Allah da istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan alƙawarin Allah ne, mu yawaita istighfari zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah zai kawo mana maganin waɗannan yanayi masu wahala da muka sami kanmu a ciki. Na'am, za mu tashi, muna nan a karatunmu a suratul Nisa'i. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wataala, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Allah subhanahu wataala ya ce, kada ku auri abin da iyayenku suka aura na mata, sai dai abin da ya riga ya gabata, wanda suka riga suka yi wannan a baya, domin wannan alfasha ne, wannan kuma ta'addanci ne, bin wannan hanyar kuma ta munana. Wato wannan ayar da ayar da take biyo mata, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa inna Allaha kana ghafurar rahima. Waɗannan ayoyin guda biyu suna magana ne akan waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta aurensu. Shi haramcin aure kala biyu ne, ko da nasab watan dangane, ko da sabab watan wata alaƙa. Sabab ɗin nan kuma kala biyu ne, ko da raba'a watan shayarwa, ko da musahara watan auratayya, dangane na auratayya. Kowanne daga ciki guda bakwai ne waɗanda Allah ya haramta. Waɗanda Allah subhanahu wataala ya haramta da nasabi, watan ta hanyar nasab, ta hanyar dangane, mata bakwai ne, kamar yadda wannan ayoyin suka ambata. Wannan ayan ta ambata, ayan ta biyo baya ko hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya haramta ta hanyar dangane. Uwa wa in ala ko ya wa in safala, watan uwa da kaka da uwar kaka da kakar kaka, haka dai. Wa in ala ya wa in safala. ‘Yar uwa ta uku, ammat ‘yar uwar baba, khalat ‘yar uwar mama, ‘yar ɗan uwa da ‘yar ‘yar uwa. Waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya haramta su saboda dangantaka. Ko da yake malamai suka ce haramcin hawa-hawa ne. Zamanin Annabi Adamu alaihi salam, waɗanda aka haramta a cikin waɗannan kawai guda biyu ne, da uwa mahaifiya da ‘yar uwar da aka fito tare, ba wai aka fito ciki ɗaya ba, aka haife su tare. Waɗannan biyun kadai Allah ya haramta. Amma ‘yar uwar da ba tare aka haife su ba, watan ba tau'an ba ne, ba ‘yan biyu ba ne, to ta halatta. Bayan su kuma kowa ma ta halatta.
Uwa ba a taɓa lokacin da wata shari'a ta halarta uwa ba. Uwa da ‘yar uwar da aka haife su tare. Zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, sai al'umma sun yawaita, sai aka ƙara cikin haramci da ‘yar uwar da ba tare aka haifa ba, su ma suka zama haramtattu. Zamanin Annabi Musa alaihi salam sai aka ƙara da ammat da halat, watan ‘yar uwar baba da ‘yar uwar mama. Daga baya, bayan shari'ar Musa alaihi salam, kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam, aka haramta ‘yar ɗan uwa da ‘yar ‘yar uwa. To wannan su ne waɗanda aka haramta su saboda dangane. Akwai dalili, ba haka nan ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta su. Mun sani, ka ƙaddara, ka ƙaddara, ka sawwara wa zai auri ƙanwarsa. In ba a hankali ba sai ɗayansu ya ɓata da mahaifiyarsu, sai an sami rashin jituwa da mahaifiya, saboda dole zaman tare akwai wani abu na rashin jituwa zai iya faruwa. Sannan iyaye da dangi za su zama tare da wani ɓarayi bi tabi'atul hal, za mu karanta a gaba, wa in khiftum shiqaqa bainihima ko fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Kaga wa in khiftum shiqaqa bainihima, zai yi a sami shiqaq, zai yi a sami saɓani tsakaninsu. To in za a sami saɓani kuma ya zama kuma ƴan uwa ne, to kaga akwai matsala. Wannan kenan. Sannan abu na biyu kuma, abin da muka sani a cututtuka na gado, wannan kowa ya sani, ana son a yi aure, shi yasa danginmu Fulani yawanci zaka ga cututtukansu na gado bai cika rabuwa da su ba. Amma ba na kallon Filanin fa, su ce na kalle su, ni ma ba Filatani ne, saboda suna da yawan auren dangi. To matukan za a yawaita auren dangi, to idan da wani rashin lafiya na gado a cikin zuri'a, to zai daɗe yana bin zuri'a ɗin. Cikin hikiman Allah sai Allah ya faɗaɗa, sai ya sa ka je ka ɗauko daga wani dangi, sai ya zama wannan cutan ya ɓace a cikin ‘ya'yanku babu shi, haka a riƙa faɗaɗawa. To wannan duka daga cikin hikimomin Allah subhanahu wata'ala na haramta ‘yan uwa na nasaba, ‘yan uwa na jiki na jini. Sannan kuma shi kan shi ma sha'awa na ɗan adam. Yes, mun sani yanzu ana samun mutane wanda suka sauka zuwa matsayin dabbobi ko ƙasa da matsayin dabbobi. Muna jin labarai wanda da babu su a ƙasanmu, babu su a al'adanmu, ko a fiction ba a sawwara su. A ce uba an kama shi da ‘yar da ya haifa, ɗan uwa an kama shi da ‘yar uwarsa, haka irin waɗannan abubuwa dai ƙazamai ƙwarai da gaske wanda sun saba da fitra, sun saba da ɗabi'a. To amma dama ɗan adam idan ya ja ya koma baya kamar yadda muka sani a cikin fitra, to zai koma ƙasa da dabba, sai ya zama yana rayuwa inhum illa kal an'ami balhum adall, balhum adall, sai ya zama dabbobi ma sun fi shi aikin hankali. Allah Ubangiji ya kare mu. Muharraman na sababi kuma, kamar yadda muka ce, shi ma yana da dalilai. Rada'a, akwai hikima mai girma a cikin haramtawa minan rada. Don mene? Ba za ka iya wadatuwa a rayuwa da sauran mutane ba. Za ka ga mutum yana zaune a gida, Allah ya bashi arziki, yana buƙatan mai dafa abinci, namiji ko mace, a cikin gidansa, tana kaiwa da kawowa, ko yana kaiwa da kawowa, ko iyalinsa na buƙatan driver, suna kaiwa da kawowa tare, makamantan wannan. To sai addinin musulunci ya ce to maganin wannan, bari a samar da wata hanya ta haramtarwa. Idan kuka buƙaci wani ɗan adam, ko mu duba hadisin Suhailatu bintu Sahal, ko wacce ta zo ta sami Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akan Salim Maula Abi Huzaifa, cewa ga wannan yana zaune tare da mu, da sun yi tabannin shi, da ɗansu, da aya ta zo ta sauka ta hana tabanni, sai suka rasa yadda za su yi. Sai ta zo ta sami Sayyidina Rasulullah, ce ya Rasulullahi, to ya za mu yi da wannan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki shayar da shi. Ya Rasulullahi, babban mutum ne fa. Ce na sani, shi yasa nace ki shayar da shi. In kika shayar da shi shikenan ya haramta gare ki.
Wannan hadisin ya inganta, na Aisha ta yi aiki da shi, ko da yake sauran malamai gaba ɗaya na musulunci gaba ɗaya, mazhabobi duka da sauran malamai gaba ɗaya sun tafi akan cewa wannan hadithu ainin ne la ya ta'addahu, watan wannan ruksa ce. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shari'i ne, mai shari'a ne, in ya so sai ya ba mutum kuma ya bayu, ko ya fito da tiket ɗin aljanna a rana ɗaya ya ce mutane za su yi kaza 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 za su shiga aljanna. Wani ya ce ya Rasulullahi sani cikin su mana, ya ce kana ciki. Wani ya ce ya Rasulullahi ni ma a sa ni shi, ya ce a'a, yau ɗaya aka fito da shi, wane ya riga ka, nashi ne shi kaɗai. Ko ya fito ya ce duk wanda ya shigo ta wannan kofan ɗan aljanna ne, ko ma wane ne. A tsaya ana jira a gawa zai shigo, sai a ga wani ya shigo, a ce to gane shi ne ɗan aljanna, manzo Allah ya ce ɗan aljanna ne. A nan kuma tunda aka ce ɗan aljanna, ko me zai aikata sai ya je aljanna. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan aljanna a babin labari, dan ka san ba a naskhin labari, ko ana naskhin labari malaman annasu wal mansukh, ba a naskhin labari. To tunda manzon Allah ya ba da labarin ɗan aljanna ne, to sai ya je aljanna ko me zai yi. Shi yasa a cikin su za a ga mutum zai aikata abu ma wanda abin kafirci ne ko munafinci ne, fita musulunci ne, amma manzo Allah ya ce dan aljanna ne. Ko ɗaya daga cikin sahabbai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je ya kai man mutanen Makka ya hari, ko zai kai yaƙi, ya ɗauki wasiƙa ya rubuta ga manzon Allah nan zuwa ya yaƙe ku. Babban sahabi Hatib ibn Abi Balta'ata, ga manzon Allah nan zuwa zai yaƙe ku, ku shirya. Kaga wannan munafunci ne, lalacewan aiki bayan musulunci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi, ya tashi su Sayyidina Aliyu suka je suka karɓo saƙon, aka dawo da shi. Sayyidina Umar bayan dogon hadisi dai, Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi ba ni dama in ɗauke kanshi. Ya ce ina, ya ce waye gaya maka kila Allah ya kalli mutanen Badru wanda suka halarci Badr, ya ce ku aikata duk abin da kuka so na yafe muku. Sura kaga ya aikata wannan, amma tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna ne, to dan aljanna ne. To dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ashari ne, dan haka ya baiwa Salim Maula Abi Huzaifa wannan ruksa din, wannan daman. Shikenan ke ki je ki shayar da shi. Abin da yasa wannan yaron dama ita ta raine shi, a hannunta ya taso tun farko, a gidansu yake, yana ganin abin da 'ya'yanta ke gani a jikinta, yana keɓewa da ita yadda 'ya'yan da ta haifa suke keɓewa da ita. Rana ɗaya sai ayoyin Suratul Ahzab, ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, sai ta sauka. Shikenan aka ce to ba za a ƙara tabanni ba, mutum ya ɗauki ɗa ya ce ɗansa ne, ya ba shi hukunce-hukuncen ɗa. Aka rasa yadda za a yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan hadisu ain din, domin akwai abubuwa da yawa da malamai sukan ɗauke shi hadisu ain ne, wannan yana ciki. Kar ka je ka duba kawai ka ga hadisi ka ce ai gashi ya inganta hadisi. Abu zai iya inganta hadisi, amma wajen malamai ba yana nufin wani ma zai iya yi ba ne, ya shafi wannan ne. Kamar hadisin Ummu Waraka ko malaman malikiya da yawa daga a'imma sun tafi akan cewa wannan hadisin na Ummu Waraka baya nufin kai ma kawai shikenan ke ma ki je gida ki limanci mutanen gidanku, saboda inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azina li Ummi Waraqata anta umma ahla baitiha, baya nufin kowa ma ya limanci mutanen gidansu. Wannan umurni ne da aka keɓante shi da Ummu Waraka a ganin malaman malikiya. To haka dai abubuwan suke. To malamai suna ganin wannan hadisin hadisu ain ne, amma dai muhimmin abu anan akwai mas'aloli muhimmai ƙwarai. Daga cikin muhimman mas'alolin da suke tattare da wannan, dan mun riga mun faɗe shi ko daga lokaci yana mudahaman mu, amma dai daga cikin muhimman mas'alolin shine shin wannan shayarwan na babba yaya ake yin shi? Mutum ajnabiyi zai zo ya sa bakinsa a nonon mace ajnabiyar sa ne ya sha? Ibn Abdul Barri da Alqadi Iyad sun nakalci ijma'i akan cewan ba haka bane. Sura yana cikin kurakuran da wasu suke yi na kasa gane sunna, cewan a'a za ta zuba nonon a wani abu a bashi ya sha, amma ba ya sa bakin shi a jikinta ya sha nono a jikinta ba. Ko da yake a cikin malaman musulunci ko a wannan zamanin akwai irin su Nasiruddin Albani wanda suka tafi akan za a sa bakin, amma kuskure ne, fahimtar su kuskure ne. Abinda malamai ijma'in su, kamar yadda nace jamhurin su, ba za a ce ijma'i ba tunda ko su Ibn Hazm a can baya sun tafi akan wancan fahimtar. Ba wai sa baki za a yi, wal iyazu billahi, domin wannan ai alfahsha ne ma.
Mutum ya sa baki a bakin wanda bata halattar masa ba, a wannan alfahsha ne, kuma shi ake hanawa a wannan ayoyin. Da haka dai bai halatta ba. Akwai matsala ta biyu, shine matsalan rida'atul kabir din, shi shayar da babbaɗin wanda ya wuce shekara 2, kamar hadisin shi Salim Maula Abi Hudhaifa da muka yi magana. Duk daga hadisi, amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wannan hadisin fa hadisu ainin ne, kamar yadda muka ce. Dalilin su suka ce Allah ya ce wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a, ma ga wanda yake son ya cika ma shayarwar shine zai sha shekara 2. Sura haka duk shayarwan da ya fita daga shekara 2 na farko to ba sunan shi shayarwa ba. Kuma hujja mafi girma a kansa hadisin Bukhari na ita na Aisha din, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo ya sami ta da wani mutum ko a cikin ɗakin ta, watan cikin mutane ya sami wani namiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wane ne? Ta ce ya Rasulullahi akhi min ar-rida'a, dan uwana ne na shayarwa. Ya ce a'a, kusan abin da kuke faɗi, kusan suwaye ‘yan uwanku. Innamar rada'atu min al-maja'a, ai babu wani shayarwa sai wanda aka shayar cikin yunwa, watan cikin buƙata, watan shine shayarwan da aka yi wa yaro yana jariri lokacin shayarwa. Amma duk shayarwan da yake bayan wannan ba za a ɗauke shi a matsayin shayarwa ba. Da haka dai malamai sun tafi akan cewa wannan hadisin koko shayarwa dai shine shayarwa a yaranta, a lokacin da yaro yake bukatan shayarwa. Mas'ala ta gaba tana da muhimmanci, ita ma tana da alaƙa da wannan. A adadin shayarwa, amma ba shi nake so in magana a kai ba. Ina so in ta'aliki kaɗan akan hadisin Muslim. Kana mimma yuqra'u min al-Qur'an asharu rada'atin ma'lumatin yuharrimna thumma nusikhna bi khamsin ma'lumat فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهن مما يقرأ من القرآن. Ya kasance a cikin abin da ake karantawa a cikin Alƙur'ani kurɓa tsotsa 10 ko sha 10 yana haramtar da ɗa. Daga baya sai aka share shi da 15, tsotsa 5 yana haramtar da ɗa. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koma zuwa ga Allah, yana cikin abin da ake karantawa Alƙur'ani cewa tsotsa 5 yana haramtawa. Wannan ayan, wannan hadisin ya ba malamai da yawa, ya ba mutane da yawa iskali. Menene iskali? Nana Aisha ta ce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koma zuwa ga Allah tsotso 5 yana haramtarwa. Amma kuma sai gashi ba wannan a cikin Alƙur'ani mai girma. Ko? To, ina yake? Kuma ta ce ya koma ga Allah yana cikin abin da ake karantarwa. Abin da muke buƙatar mu fahimta a nan shine ashe ba zahirin gundarin nassi ake kallo a gane me yake nufi ba. Ana komawa zuwa wajen malamai ne sai su faɗi me ake nufi da wannan nassin. Yanzu Allah ya jarabce mu da mutane 'yan makarantar littafi, ba za su zauna gaban malami su yi karatu ba, kawai za su buɗe littafi su karanta abin da fahimtansu ya ba su, sai su ce abin da ake nufi kenan, ko su fara yaƙi da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kora hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda bai dace da hankalinsu ba, ko su fara, ko in ba a hankali ba su koma ma su zama mulhidai, su koma su yi ridda in ba a yi sa'a ba. Dalilin haka kuma shine dalilin rashin mayarwa malamai abubuwa zuwa gare su. Shi babin ta'awili babi ne mai girma a cikin addinin musulunci, amma yana daga cikin kurakuran kuma dukkan firak. Ba adalci ba ne kaga jama'a sun rubuta kaza a littafinsu sai kawai ka ce ai ga abin da suke nufi. Ba adalci ba ne.
Ya kamata ka koma wajensu ka fahimci me suke nufi da wannan abin kafin ka ɗaura abin a ma'aunin shari'a, kaga wannan abin ya dace ko bai dace ba. Yanzu kaga wannan hamsu rada'atin ma'lumat, muna zargin, wata ina ce mu, ina nufin duniyar Ahlus sunna wal jama'a, suna zargin yan Shi'a da cewa suna cewa akwai wasu ayoyi da ba su a Alƙur'ani, suna cikin Alƙur'ani amma an ɓoye su. Muna zargin su da suna faɗin haka ko? Yanzu idan suka zo ba su koma zuwa ga malami ba, suka kalli wannan hadisin kaɗai, ba su tambaye mu me ake nufi da shi ba, sai su ce ai kuma ga yanan kun ce an ɓoye wasu ayoyi, saboda ga hadisi nan a cikin littafin ku Sahihu Muslim, Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah, yana cikin abin da ake karantawa shayarwa biyar yana haramtawa. Ina fatan mun fahimta. To kaga za mu ce a'a, ba ku gane ba ne, ba abin da ake nufi ba kenan. To in za mu yi masu adalci, su ma in sun kawo abu mu ɗauka ba mu gane ba ne, mu tambaye su me suke nufi. Idan suka faɗa mana abin da suke nufi, muka ɗaura har yanzu a ma'auni muka ga bai yi ba, to daga nan sai mu san cewa wannan abin ya halatta a musulunci ko bai halatta ba a musulunci, ko menene matsayin musulunci. Wannan hadisin abin da malamai suka ce a kan shi shine tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hunna mimma yuqra'u, watan yana cikin abin da aka yi naskhinsa a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wasu daga cikin sahabbai wanda ba su san an yi naskhin wannan ayan ba na khamsu rada'atin ma'lumat, sun ci gaba da karantawa yuharrimna, sun ci gaba da karantawa har aka zo wajen ijma'in sahabbai wajen jam'ul mushafi ko jam'ul Qur'an, aka tabbatar masu da wannan baya cikin Alqur'ani. Watan lokacin da aka zo jam'ul Alqur'an da ka'idojin da aka bi kamar yadda muka sani, sai aka tabbatar masu suka gane ashe wannan abin baya cikin Alqur'ani. Abin da malamai suka ce ake nufi da wannan ashru rada'atin yuharrimna da abin da ya biyo bayan shi. Wannan dai mas'ala ce ga ta nan muhimmiya, mas'alatu watan taharimi da rada'a. Akwai mas'ala a cikin ta ita ma latifa jiddan wanda zan so in karasa da ita, duk da na ga an fara kawo tambayoyi. Ita ce mas'alar bunukul halib, watan bankin nono da ake yi a asibitoci. Shin idan mace ta zo ta ba da nononta, aka tanaje shi aka aje domin yaran da za a haifa suna buƙatar nono a basu, wannan nonon in sun sha zai haramta masu wannan matar mai nono ko ba zai haramta ba? Wannan matsalar saɓani ne na malamai, za mu bar shi zuwa gobe insha Allahu domin tattauna shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. In mun zo gobe za mu fara daga farkon ayoyi, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salafa insha Allah. Dan muqaddima ya ɗauke mafi yawan karatu, da haka insha Allah za mu maimaita waɗannan ayoyin. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya ƙara ƙarfafan mu insha Allah. Karatu kamar yadda aka sani za a ci gaba da ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na kowace rana bi iznillahi. Allah ya iya mana ya karɓa mana, Allah ya sa ya zama dalilin ƙarin kusanci da Allah subhanahu wataala, kuma ya zama abin da zai ƙara haɗa al'umman musulmi da zai ƙara ƙarfafa addinin musulunci da musulmi gaba ɗaya. Wannan ya yi tambaya, menene matsayin auren mut'a? An yi shi zamanin manzan Allah, me yasa ya zama haram yanzu? Bayan hurrimat alaikum ummahatukum, wata aya ta biyo baya? Wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaikum fima taradaytum bihi min ba'd al fariida. To ina roƙon a bar ni zuwa lokacin da za mu fassara wannan ayar gobe kenan insha Allah. In Allah ya ba mu iko za mu yi magana akan wannan istimta'in, domin maganan wannan matsalar dama a cikin Alkur'ani a wannan ayar take, ayar da ke bayan ayan da muka karanta na hurrimat alaikum ummahatukum. Wannan yana tambaya, shin dole ne mutum ya furta niyyan azumin Ramadana ko niyya a zuciya kawai za a yi? Duk niyya a duniya a zuciya ake yin shi, amma niyyan aikin hajji ana son furta shi. Niyyan aikin hajji ana son furtawa, amma niyyan azumin Ramadana ba sai an furta ba. Abin da ake so dai, dole yawa jawa ba ake so ba, ya zama daga ganin wata, daga lokacin da aka ga wata zuwa lokacin alfijir.
A wannan lokacin za ka ƙudurta niyyan azumi. Idan kai niyya da rana, kamar jiya da rana da la'asar, mutum sai ya niyya gobe zan yi azumi, ya niyya a zuciyar shi, amma bai ƙara jaddada niyya, sai ya bacci tun ƙarfe 6, bai farka ba sai bayan wayewan gari. Azumin shi na yau bai yi ba, dole ya kama bakinsa, amma azumin shi bai yi ba, niyyarsa ba ta yi. Dole niyya ya zama bayan fadawar rana zuwa lokacin fitowar alfijir, a tsakanin wannan lokacin ake niyya, kuma niyya muhallinta zuciya ne, amma in an faɗa da baki ƙara ƙarfafan ta ne, ƙara ƙarfafan abin da aka yi a zuciyar ne. Allah ya taimake mu. Wani yana tambaya, dole sai mutum ya yi tarawih ko da zai yi sallan dare? Ai tarawihi shine sallan dare, sallan dare shine tarawih, watan qiyamul laili shine tarawihi, ba wani bambanci, shine qiyamul laili shine tarawihi. Amma idan aka yi qiyamul laili a Ramadana to ana kiran shi tarawih ko tahajjud. Idan ya zama an yi shi duk in kai raka'a huɗu zaka tsaya ka huta, sannan ka tashi ka ƙara raka'a huɗu ka huta, to sunan shi tarawih, saboda ana sanya hutu tsakanin raka'a huɗu, domin raka'o'in masu tsawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Raka'a biyu za su ɗauki kusan awa 2, to saboda aka yi raka'a huɗu kamar kusan awa 4 kenan, sai a tsaya a ɗan huta. To wannan zaman hutawan shine tarawihin, amma tarawihi shine qiyamul laili. Illa da Ramadana yana ƙara tsawo, saɓanin ba da Ramadana ba ana yin shi ba da tsawo kamar yadda ake yi da Ramadan ba. Dan haka sallan dare shine tarawih. Sannan duk ibadan da ba farilla ba, duk ibadan da ba farilla ba, an fi son a yi ta ba cikin jama'a ba. Wannan ka'idan ka ɗauke ta. Duk wata sallah da ba farilla ba, in ba kamar misali zawatul asbabi ba ne, kamar sallan shiga masallaci ko haka irin waɗannan, to kaga wannan zawatul asbab ne a masallaci za a yi. Amma in ba haka ba, duk wata ibada ta nafila ba ta farilla ba, to an fi son asirta ta. Don haka idan ka tabbatar za ka iya ƙiyamun laili da kyau a gida, to ya fi kyau ka yi a gida akan ka zo masallaci ka yi cikin jama'a. Shi zuwa a yi a cikin masallaci cikin jama'a bid'a ce mai kyau, bid'a ce mai kyau, in ji Sayyidina Umar ko ni'matil bid'atu hadhihi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi haka cikin jama'a ba, yayi shi kadai ne a cikin gida. Amma ba kyau, yana da kyau, amma bid'a ce mai kyau. Amma abin da ya fi shi kyau, kai kai kadai in za ka iya yi kai kadai. In ka san ba za ka iya ba, to ka karfafu da sauran yan uwa, abin da ake so ne. Wani na tambaye hukuncin hire purchase a musulunci. Zan faɗi abin da na fahimta da hire purchase ɗin, in daidai ne to zan faɗi hukuncinsa. Dan ina yawan wannan amsar kuma ana yawan tambaya na akan wannan, ana ganin kamar amsa na wani bako ne. Hire purchase, sai in zo in ce ga motar nan, kuɗinta naira miliyan 10 ne, amma ni zan baka ka riƙa kawo min kuɗi a hankali naira miliyan 20. Shine hire purchase? To bai haramta ba, bai haramta ba. Abin da ya haramta shine ka ce ma mutum ga motar nan, ku kula da kyau, ga motar nan, ko ka siya yanzu yanzu miliyan 10, ko ka siya a hankali ka biya a hankali miliyan 15. Sai ya ce to na yadda, bai faɗi wanne ya yadda ba har ku rabu. To wannan haramun ne, shine bai atani fi bai atin. Amma idan ya ce to na zaɓi in biya a hankali, kuka yi agreement akan a biya a hankali, to ya tashi a bai atani, ya kuma bai atun, saboda ai abu ɗaya kuka yi agreement akai yanzu kuma. Amma inda kun rabu bai zaɓa an yi yarjejeniya ba, to ya zama haramun. Ina fata an fahimci wannan. Ga gida ina sayarwa, in kuɗi hannu ne miliyan 50, amma in a hankali za a biya miliyan 70. Sai ka ce to na cike fam ina so, wanne kake so? Zan shawara da iyali sannan in zo in sanar. Ya lalace, haramun ne. Amma in ka zaɓa aka yi agreeing kan a rabu akan ɗaya daga cikin biyu, ya halatta. Ko ka biya nan take miliyan 10, ko ka zaɓi miliyan 50, ko ka zaɓi ka biya a hankali miliyan 70, ya halatta. Muhimmi dai ku rabu akan wani abu. Wannan ya tambaya, za a yi zakka domin mutane da yawa su amfana, ko an fi so a dunkule ta waje ɗaya a bawa mutum ɗaya? In shawara na ne, idan kana da miliyan 10 za ka ba da zakka, sai ka shawarce ni ka ce ya za ka bayar, zan ce ka sami mutane 10, mutane 10, ka ba su rabin miliyan kowane ɗaya jari.
Kila bayan ka tabbatar suna da ƙoƙarin sana'a, za su iya, kayi ikhtibarin su, ka gane za su iya sana'a, za su iya juya jari ɗin, ba kawai kara zube ba. Sai ka sami mutane 100 in ka so, sai ka ba su 50,000 50,000. In ka so ka sami mutane 200, ka ba su 25,000 biyar. Kaga duka biyu sun haɗu kenan. An baiwa wasu mu'ayyanai mai ɗan kaurin da za su iya jari, an baiwa mutane da yawa ɗan wanda zai ishe su abinci su ci na yau da gobe da jibi. To ina ganin wannan hanyar shi yafi. Amma ka ɗauki 1,000 ɗaya kana raba mutane, wannan mugunta ne kawai, mugunta ne. Ko 2,000 ko haka, wannan mugunta ne. Ina yawan faɗi, bambancinsa ba ya da bambanci da ka zo ka sami jarkan zuma, sai ka sami stick, sai mutane su layi, ka riƙa sawa a ciki kana ɗiga masu a halshi har zuma ya ƙare. Zuma ya ƙare, amma ba wanda ya sha zuma. Saboda haka gara a samu a sha zuma. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai kafafen yada labarai da dama da suka ɗauki nauyin sanya wannan karatuttukan a kafafen yada labaransu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masu da alkhairi. Akwai gidan talbijin na Wonderland ko? Akwai Voice of Nigeria, akwai Alminhaj, akwai su da yawa gidajen talbijin da gidajen rediyo da dama. Duka muna godiya. Waɗansu bayan Allah ne suka ɗauki nauyi, ba mu ma san su ba, suka ɗauki nauyin a riƙa sawa da su NTA da sauransu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya ba da lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.